Na'am, sako zuwa ga malaman sunna, wannan shine sako na ukun Allah yadda. Kamar da jiya muka aika sako, muka raddi zuwa ga Dr. Ahmad Gumi, to haka mu a mu take. Duk wanda ya sa wa gidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ko wane ne wannan, za mu yi masa raddi domin ya sa wa aqidan sunna. Kamar inda wani babban malami yake faɗa, Ibn Mubarak yake cewa: "Wa hal yufsidu ad-din illa al-muluku wal ahbaru su'i wa ruhbaniha." Wannan malami daɗewa ke cewa ai babu waɗanda suke lallata addini sai shugabanni da kuma mugayen malamai a cikin al'umma. To mu Najeriya, Allah ya jarabce mu daga baki ɗaya, shi yasa addini a Najeriya ya rushe ga baki ɗaya, domin su 'yan siyasan damar shugabannin wa'annan ba a maganansu. Sun ajiye littafin Allah, suka ɗauko littafin Bature suke mulkan mutane da shi. To sannan su ma malamai su suke goya musu baya, suke taimaka musu akan wannan barna da suke yi. Malamin sunna zai fito ce ku zo ku zaɓa mai ɗan takarawa ne, ɗan majalisawa ne, sanatawa ne, gwamnawa ne, shugaban ƙasawa ne, kuma alhalin ya san cewa wannan shugaban ƙasar me zai yi? Zai fa mulke mutane da littafin da ba na Allah ba ne. Kuma Allah yake cewa: "Wala ta'awanu alal birri wat taqwa wa ta'awanu alal ithmi wal udwan." Allah ke cewa ku yi taimakekeniya wajen aikin alkhairi. To wannan shine hatsarin da muke ciki a wannan ƙasar. 'Yan siyasan namu da kuma malamai sun haɗu sun kashe addinin gabaki ɗaya, domin duk wanda zai tsaya takarar ɗan majalisa, ba ka samun wani malami guda ɗaya zai ce mishi: "Kaiwa ne, wannan takara da ka tsaya, wannan abu da za ka yi ga matsayin shi," ya masa nasiha ya ji tsoron Allah, in ya je ƙoƙari ya kawo gyara cikin al'umma. Ba sa faɗan wannan, ba abin da ya haɗa su da wannan. Kawai su me ya je ya hau, in ya samu kuɗi me ya aiko musu. Wannan fa shine hannun na na'am. Nasiruddin Albani ya faɗo wata magana wanda duk mai hankali in ya ji wannan magana, wallahi tallahi sai hankalin shi ya tashi. Nasiruddin Albani ke cewa: "Musibatu al-alim al-islami akhtaru min ikhtilal al-yahud lil Falastin." Yake cewa musifan da musulunci, duniyar musulunci yake a yau, wallahi ya fi musifan Larabawa 'yan Falastin da ake kamawa ake kashewa. Mun ji waye? Mun ji Nasiruddin Albani yake cewa: "Musibatu al-alim al-islami annahum dallu sawa as-sabil." Yake cewa musibar fa musulman duniya yau shine me? Sun bata, sun bar hanya madaidaiciya. Wannan ko ka iko ka so haka karatun yake. Kakka rudu kanka ka ce wai yau addin da ake a Najeriya ko ake a Nijar ko ake a sauran ƙasashe irin addin da Allah ya ce ai ne. Ƙarya ne wallahi. Yau addin da muke ba addin da Allah ya ce mu muke yi ba. Ko malaman sunna sun yi shiru. Kai ka san da ake ciki, ba sai an maka garin bayani ba. Haram, kowa cin haram yake yi. Misali yanzu ku duba wayannan matasa, wai mutum ne yake comedy, wai kuma sana'a ce. Mutum ne yake waƙa, wai kuma sana'a ce. Mace ce take rawa a waƙa, wai kuma sana'a ce. Mace take fim, wai kuma me? Wai kuma sana'a ne. Ba wanne fi bala'i ba, malamai ne kuma suke halatta musu fim ɗin. Shi yasa kar ka yadda ka zagi Ahmad Gumi shi kadai, na shi ta fito fili. Su ma malaman suna nan suna kira mutane zuwa kafirci, suna kira mutane zuwa sabon Allah. Wata yar fim ne fa tana da gidan TV, ta gayyace wani malami. Da ta zo gayyata malamin fa, in za ta gayyace 'yan uwanta 'yan iska, me take yi? Ba ta sa hijabi. Sai me? Ta fito ga ita, sai ta fito tsirara, haka take yi. Wa amma kuma ta gayyace wannan malamin ya bata fatawa akan fim, wai sai ta sa hijabi. To in kina da hankali, kina buƙatar wani fatawa? A ƴan uwanki iska za su zo wajen ki, kin me? Ba ki sa hijabi ba, kin fito tsiraran ki. Yanzu kuma zai kira malam ya zo ya miki fatawa, kuma kin sa hijabi har ƙasa. To in kina da hankali, fatawan ya ishe ki ko? Na wani mutum ya tambayi Ibn Mas'ud, Yake cewa wai shin waƙa haram ne ko halal? Sai ce a'a, ba zan faɗa maka ba sai abin da Allah ya ce, manzansa ya ce. Sai ce to amma ya kake gani dan uwa, idan aka je lahira waƙa Ado Gwanja a cikin mutanen kirki ya tashi ko mutanen banza? Sai ce a waƙa yana tare da me? Mutanen banza, ko kuma waƙa ba abu ce mai kyau. Sai ce aftaita nafsak, ka ba kanka me? Fatawa. Ba dan fim da ya sai ce zai gode wa Allah ko zai addu'a ya mutu yana me? Yana fim. To wai malaman sunna suka ce musu fim ya halatta. Ka je ka kalli hiran da aka da shi. Haka suke, wai fim ya me? Ya halatta. To shi sa Albani ke cewa masifan da ya same mu ya fi a kama mu a yanke mu gabaki ɗaya. Ya ce masifa ne, mutane ba su san addini ba, sun bata, sun bar addinin da Allah ya mai ya ce a yi. Ya ce biki ba, sai wani dan bidi'a wanda aka gan shi a gaban kabari yana bauta wa kabari, wai sai je wajen bikin nasu. Da ya je wajen bikin nasu ko wajen ɗaurin auren nasu, wai sai malami yanzu zai wa'azi, da ya hange shi sai ya dinga cewa wane ya zo, wane ya zo. Wai sai ya ce to fa ana maganar musulunci, wai ba a maganar buɗe. Na'am. Wannan malami da wancan ya zo wajen ɗaurin auren nasu ko menene nasu, sai yake cewa wai idan ana maganar musulunci wai ana rufe boda ne. Watan wancan ɗan ɗarika ɗan bidi'a da ya zo, shi ma dan ya zo wajen sayo me yau musulmi ne. Me bambancin da wanda ya ce in shi'a ba kafirai ba ne? Eh? Ko shi dan ba a ƙungiyan ku yake ba? Mutum da aka nuno yana mai yana bauta a gaban kabari, wai ya zo wajen bikin ku ko ɗaura auren ku, wai ka ce musulunci rufe boda ake yi. Sai ya ce Allah ramma kawo suratul hajji can ƙarshen aya, wai Annabi Ibrahim ya sa mana sunan musulmai. Wannan ba cin mutuncin Annabi Ibrahim ba ne? Annabi Ibrahim me yayi? Masu bautan gunki fa ya ce me? Wa ba da bainana wa bainakumul, kuma Allah ya ce me? Laqad kana lakum fi Ibrahima wallazina ma'ahu ko uswatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu. Annabi Ibrahim bai zama da mai bautan gunki ba, bai zama da mai bautan me kabari ba. Asali ma mahaifin shi shi yayin ogan masu bautan gunkin, amma ya me? Tabarra minhu. To amma yau da sunan malamin sunna, wai wani mai bautan kabari ya zo wajenka, wai ka ce musulunci an rufe boda, wai kuma kowa me? Wai kowa musulmi ne. Eh, su ne a baya suka ce wai a zo haɗa kai wai da 'yan ɗariku, wai da su wai a yaƙe shi'a. Su suka faɗa wannan fa a ƙasar nan. To hatta malaman sunan ba san addinin ba. Ina faɗan wannan, duk wanda zai radde ya radde, duk abin da aka faɗa ka faɗa. Hatta malaman sunan Najeriya ba san addini ba, ƙaryan sanin addini suke yi. Na kun fahimta? Ƙaryan sanin addini suke. To shine Albani ke cewa annahu ma araful islam. Bala'in da muke cikin musulman ma ba mu san addinin ba, wallahi ba mu san musulunci ba. Da yawa mun ɗauka da mu da malaman sunnan me musulunci? Ayi me? Ayi aure ko ayi sallah, sai ayi me? Azumi ya zo, ayi Ramadan. Shi yana ganin shine musulunci. Wallahi wannan ba musulunci ba ne. Don wallahi da wannan musulunci ne da sai bature ya yaƙe ka akan shi. A tun daga bature ya bar kana sallah, ya bar kana azumi ko ya san ya riga ya gama da kai ne ai. Musulunci ba a zaɓen wani ɓangare a ban me, a bar wani ɓangare. Babu. Za ku ji wanda malamin ya ce, ya ce al'islamu addini bihi ta haƙaƙu sa'adatu duniya wal akhirah. Ya ce wallahi ba san addinin da shi ake neman mai jin daɗin rayuwar duniya da na lahira ba. Wallahi ba su sani ba, ba su sani ba. Don inda ka sani ba inda za ka yi mutum zai zo ya tsaya ɗan takarar ɗan majalisa kishiyan Allah mai wa Allah doka, wai ka fito ka ce wai a zaɓo ne ɗan majalisa ba tare da ka masa bayani ba, ba tare da ya je gyaran musulunci ba ne. Shi kawai zai bari ya ce ku zaɓa wane, saboda in ya je zai ba shi aikin hajji ko kujerar aikin hajji da umara, zai saya masa mota. Haka ba suke rayuwa. Wallahi ba san addini ba, wallahi ba san addini ba. Shi ba bature yana da hankali ba, sai da ya duba duk Alkur'ani menene Allah ya kira kafirci kai tsaye.
Sai ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika. Duk Qur'ani kaje, babu abin da Allah ya kira ta kai tsaye kafirci sai me? Sai hukunci ga wani koyon Allah. Bature yana zuwa sai ya fara faɗa da wannan, shikenan ya gama mu, ya cire mana addinin. Shi yasa wallahi ina tausayin dan majalisa, ina tausayin sanata, ina tausayin yan siyasa nan, dan da yawan su wallahi ba musulmai ba ne. Kuma na rantse da Allah, arna za su mutu idan ba su tuba ba. Wannan shine addini ba. Kar ka yadda da ka ji abin da za a yi zage-zage da za a aikin banza suke yi. Albani ya faɗi wannan kafin ya mutu. Ba su san addini ba. Malamin ku ne ya tara mabiya 100, shikenan shi addinin shi ya cika. Tun ga da mabiya, in an zo siyasa za a bashi mai abin da za a bashi. Wallahi ba su san addini ba. Sai ku ji magana da ya ce, ya ce addinin da ake neman lahira a duniya, shi ce wallahi ba su sani ba. Ya ce wa idza ashal muslimina al-yau, wa idza ashal muslimuna al-yau adillau mutahidina min al-kuffari wal mushrikina wa qutilu wa sulibu thumma matu, fala shakka annahum matu suhada su'ada. Ku ji wanda Albani ya ce. Ya ce fa da za a samu musulmai wanda suke addini irin inda Allah ya ce addini, amma me, Turawa, Yahudawa sun mamaye su, suna ta jura musu azaba da bala'i, suna kashe su, suna me, gicciye su. Ya ce to wallahi in suka mutu a nan hali, sun mutu me, yan aljanna. Haka karatun yake. Inda za mu tashi mu ce ba mu yadda da constitution ba, ai bala'in da za a yi, a kashe mu, a sa mu a talauci, wallahi ran da za mu mutu, za mu mutu a cikin farin ciki wallahi. Shi yasa mu a wajen mu baka kai malami ba, kullum sai dai ka fito, kowanne dan iska ya fito ya zage Shi'a ko ya zage ɗariƙa, sai da ba su da makami ko eh ba su da sojoji mana, ba su da kuɗi mana, ba sa ba da kyautar mota. Ita ko democracy take da makami, take da sojoji, take da kyautar mota. Da Allah ko wanda ya ta fito ya zage ta, in ma kaji ya zage ta, zai ce a baya ne, lokacin yana yaro ne irin mu ko wai bai fahimci addini ba, ya fahimci addini. Shi yasa aikin banza ne ka fito kana tada jijiyan wuya akan Shi'a, akan ɗariƙa, amma ba ka fito kai magana akan democracy ba, sai da suna baka mota, suna baka kuɗi. Wannan kana asaran addinin ka ne. Da kai da wanda ya ce a zuwa Shi'a, duk uban ku ɗaya, uwar ku ɗaya, babu wani bambanci. Mutane ban san addinin Allah, malaman da suke kira suna ban san addinin ba, ba su sani ba. Shi sa Albani ya ce da za mu yi addini irin na manzon Allah, na rantse da Allah ƙasar nan sai ruwa ya gagare mu sha. Kusan da za a yi juyin juya hali, a sa shari'a a Najeriya, a yi musulunci in na sahabbai da manzon Allah, kusan cewa za mu shiga talauci da bala'i. To amma kuma muka zo mutuwa fa, za mu mutu a cikin mai manyan mutane. Ba ka taɓa addinin Allah, addinin da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa su baka kyautar yabo, ba zai yi ba. Ba za ka taɓa addinin Allah ba, yan democracy su baka mota da gida da kujeran hajji, wallahi ba zai yi ba. Lokacin da aka yi addini irin na Allah, irin na manzon Allah, wallahi sai sun yaƙe ka, sai sun talautar da kai. Albani ce to ka damu, idan ka mutu, ka mutu me, ka mutu dan aljanna. Ya ce walau ashu azilla, ko da a nan duniya kun rayu a cikin kaskanci. Me yasa malaman suna suke jin tsoro su fito su ce a yaƙi democracy? Sai su ce maka zaman lafiya ko ai tayar da hankali ba masu kaza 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 kaza. Me suke so? Yau a bashi jib kaza, gobe a kai shi umara, a kai shi aikin hajji, a kai kaza. Bala'in sai da kawai har aƙida ma ba su iya karantarwa ba. Yanzu duk wani malamin ka san ya shahara da sunna fa, bai isa ya zo zauna a kujera yana sukan ɗarika ko Shi'a fa, ba zai iya ba. Ku ji ma bala'in ta wuce wancan. Balantana me? Ballantana kuma ya soka democracy, ya san ai ba zai yi ba, wallahi ba za su iya ba. Saboda sun zaɓi rayuwar duniya akan me? Akan lahira. Allah ba ruwan shi da kowane malami fa. Kaga ce ai malamin ku ne, su suka kafa kaza, sun daɗe suna kaza, aikin banza, wannan lissafin ka ne. Shi Allah ko kai addini ko ka bari. Wannan masifan da muke ciki kenan. In malamin sunna ya taso, aqida ko zai karanta, sai me? Sai a kama shi a kulle. Aqida kawai, bai face democracy kafirci fa, aqida zai karanta ya zo matsala. To ya kwake tunanin wanda ya ce a fito a yaƙi democracy, ya kuke ganin za su yi da shi? Shi yasa nan zan faɗa, wallahi ba tsoron kowa muke ji ba. Na rantse da Allah, duk Najeriya mu dai da muka taso, Wallahi malamai biyu kawai Allah ya taɓa kawo Najeriya. Wallahi malamai biyu aka taɓa yi a Najeriya. Duk wani kuma bayan su wallahi hayaniya ne. Shine mai Malam Albani da Malam Jafar, Allah ya musu rahama, su kaɗai ne malaman sunna a Najeriya. Duk wa'annan su da kuke ganin me hayaniya ne. Sai ga wannan ya zagi ɗariƙa, wannan ya zagi Shi'a, amma bai taɓa me democracy ba. Wallahi duk wannan hayaniya kuma wallahi su suka cuce mu, kuma wallahi za a tsaye da mu da su a gaban Allah. Kuma wallahi ba mu kaɗai suka cuta ba, har wayannan da suke kaiwa democracy wallahi sun cuce su. Lokacin da ka sa wanne je barna a lahira, ya za ku haɗu ko za ku tsine tsine ne, ba ruwan Allah. Shi addini Allah ba dan gidan kowa bane, ba dangin kowa bane. Shi Allah wanda ya bi shi shine nashi. Sun buɗe ƙofa, yau wannan tallar Shi'a, yau wannan tallar ɗariƙa. Wani rayuwa ne wannan? Dukan su haɗu su tallar democracy, mai rayuwa ne? Da me matsalar mu a duniya? Me ya hana mu addini dama? Me ya bata addinin? Da kafa democracy sai Shi'a sai ɗariƙa, su suka bata addini fa. Shi za nan da kullum ya zo ta sukan ɗariƙa, suna da wani abu ne a ƙasa, gaba ne, wata gaba ba dan Allah yake yi ba. Don za ga yana sukan Shi'a, gaba ta ci gaba dan Allah suke ba. Za ga ba zai taɓa democracy ba, saboda billahi illazi cefanen gan shi suke yi, kaga ya shiga uku. Shi sa malam, duk ƙarfin malintanka, wallahi in za ka kuskura na 'yan iskar 'yan democracy su ɗauka kuɗi su baka ka amsa, dole kai shiru ko ka fara tawilatin banza da wofi, ka je ka shiga wuta kuma a lahira. Tsoron me ake ji? Ka duba Albani abin da ya ce, ya ce ko da ka yi addini irin na Manzon Allah, ka rayu a cikin me kaskanci, ya ce za ka mutu me a babban mutum wallahi. Shi yasa wallahi duk wanda ya tsaya wa addini hidima, ya yi addini irin na Manzon Allah, ko da ya fi kowa talauci, in ya zo mutuwa fa mala'iku ne za su ɗaukar su tafi ita sama. Da Allah ba haka ke so ba. Wannan motoci da suke baku duk aikin banza, zai kare. Albani ke cewa amma man asha azizan, ya ce amma wanda ya rayu a duniya yana cikin arziki da ƙarfi, ga power, ga kuɗi, fi duniya, a duniya, wa huwa ba'idun an fahimil Islam, amma wannan yayi hannun riga da fahimtar musulunci. Kuma ji fa, ba ma musuluncin yayi ba, me fahimtar musuluncin ma sun hannun riga da shi. Mala ya ce kama aradallahu azza wa jalla wa rasuluhu, bai fahimci addini kamar inda Allah ya ce ba, kamar inda manzansa ya ce ba, ko da anan duniya shine shugaban kasan ku. Mala ya ce fa huwa sayamutu shaqiyan, wallahi zai mutu dan wuta ne, wallahi dan wuta zai mutu. Kun ga duk wannan yan demokradiya da aka yi, reps da senator da waye sunan shi, chairman da shugaban kasa da vice, na rantsi da Allah an suka mutu a nan hali ba su ba, wallahi tallahi kafirai ne kuma yan wuta ne. Kuma labaran da wani gatin zai canjo. Don Allah da malaman suna gaya musu kafin su je a zaɓe su, za a rage wannan ko ba za a rage ba? Sai ka ce bawan Allah, wannan abin da aka shiga wuta za ka shiga. In ka tsaya kai wa addini hidima sai ka fito, in ka je kai wa duniyan ka hidima sai ka mai zumbule a ciki. Amma a ƙasan nan ne kawai malaman suna suke kafurta junansu, ko da wannan ya ce a yi PDP, wannan ya ce mai a yi APC. Kafa jiran Allah. Na ga muku malaman sunan ba su san addinin ba, su ma ba su ma fahimci addinin ba, sun sa son duniya a ciki. Yana tsoro, wai malami ke tsoro wai kai muke baya yan shi a cikin talauci. A'a, to da Allah akrama kallah, in kai tsoro kakka baya yanka a talauci, to su kuma ɗalibanka daga magarin mutane fa ba za su mutu ba kenan. Wai tsoro yake yi yayi wai kai ya me kai ya faɗa da wannan 'yan iskan mugayen mutanen ƙasa ta kyau, kada a yanke masa me asusunsa da wajen shigowar kuɗinsa. Ba yanzu shigen kun zaɓa democracy, kun zaɓi shugabanninsu akan Allah. Democracy nan za ta ƙare fa, ko kun yi ko kun so, watan za a tashi babu ita wallahi. Allah fa, Allah yana nan fa, kuma wallahi za ku haɗu da shi. Ku daina ma mutane ta'awilin banza, ta'awilin wofi. Ba ruwan Allah da kai malami ne, ba abin da ya shafi shi kai malami ne. A lahira ma ba za a fara azaba? Malami za a fara azaba kat ma kenan. Duk wani malami da bai aiki da iliminsa ba, manzon Allah, hadisin Abu Huraira, shi za a fara naɗawa a jefa a wuta. To ga mu naka shiga mabiya, tsoron kar talauci ya kama ka, Tsoron kar a ƙwace gidanka, tsoron kar a rufe makarantanka. Shi yasa kaka yadda wai kana matashi za ka yi da'awa irin ta manzon Allah, wai kai kana zuwa sai ciyaman ɗin angon ku ya kira ka ko ɗan majalisa, wai sai a gina masallacin juma'a, to akramaka Allah, gashi ka zama limami, ka tafi kenan, zahaba. Wallahi ka tafi, wallahi har abada lan tarje, har abada ba za ka dawo ba wallahi. Sai dai ku je lahira kai da su duk Allah ya sa ku a wuta. Ai ba ku yi addini ba. Kakka ruɗe kanka wai abin da ake yi addini. Wallahi abin da muke yi a Najeriya wallahi ba addini ba ne. Duk malamin da ya ce maka addini ake, wallahi ya ruɗe ka ne. Wallahi tallahi ya ruɗe ka ne. Kuma wallahi ya yaudare ka, ya ci amananka. Wallahi ba addini ake ba. Dan ba za mu addini irin na manzon Allah gama a cikin wannan jin daɗi da muke ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Malama ya tsoro suke ji, sun san in aka ce za a yi musulunci mai zai faru? Motarsa zai wuce, gidansa zai wuce. Shi kuma ya saba ya shiga ya sha AC ko ya ci kaji, ya sa manya-manyan riga kamar mai tabarma, ya nannaɗe jikin shi. To wannan ne bai yake sa su tsoro, wai ba su fito su ce a musulunci ba, ba su fito su ga mutane gaskiya ba. Shi yasa mawaƙiya ai iska elfin za ta tambaye su ce ya halatta. Habba, wai kai ya ce bai halatta ba, a ce wai shi mushaddid ne ko wai dan ta'adda ne. Eh, na ga mutane ai nan da shekara 20 a duniya, wallahi in ka ce ma matanka tashi ki je ki sallah, za ta kai ko ta ce kai dan ta'adda ne. Na Najeriya za ta ce maka kai dan Boko Haram ne, sai da ka ce ta yi sallah. Eh, yanzu ma mun fara gani ai wai malam ba zai ba fitawan Allah ba, sai dai yana me, wai yana tsoro wai jama'a za su ce. Malam ce kama arada Allahu azza wa jalla wa rasuluhu, fa huwa sayamutu shaqiyan wa in asha sa'idan fi zahir. Albani ya ce fa ko da a duniya nan ya rayu kana ganin shi da manyan motoci da malin malin da gizina da waye, a zahiri fa yana jin daɗi ne, amma a batini fa dan wuta ne fa. Ba addini ake ba, ba addini ake. Malaman ma kansu ba su fahimci addinin ba, wallahi ba su fahimci addini ba. Amma ka fahimci addini ba za ka ce wai an rufe ƙofa, wai boda kowa musulmi ne. Kai ka ji da wani ya faɗi wannan maganin da yanzu ka ji me? Da yanzu za ka ji social media ta me? Da za ka ji me? Social media ta hau kansa. An turo yaran ƙungiyoyi ko yaran ƙungiya sun fara cin mutunci, suna zagin sa. To wannan shine halin da muke ciki. Shi yasa yaudaran ku suke yi. Wai ana zuwa ƙasashen Saudiya ana addu'a ko? Wai hal waye limamin Saudiya ya taya su addu'a ko? In Allah in kun ga dama ba su da ba, a hada duk malaman harami su shiga cikin Ka'aba su ta kuka, su ta falfala kuka suna addu'a, Allah ba zai amsa ba. Allah ya ce idan masifa ya kama ku ce ai ku addu'a. Me ya ce? Kuma ku gyara, ai mun san abin da muke yi. Ai abin da yafi bata mana rai a ƙasar nan, abin takeici ko wallahi duk mun san cutar mu fa, kuma abin takeici mun san maganin. Yan siyasan nan azzalimai suka jefa mutane handa ake ciki saboda shirkan da suke yi. To a fara gyara ta wajen siyasan mana. A sai ka je ga wani ma can yana hoton gunki, gumaka, kabari ko haba. Wallahi Allah ba zai canja ba. Dan na ga wancan satin kowa a huɗu ban juma'a ko malaman sunnan kowa wai to ayi wa kasa addu'a. Shekara ne kuna mata addu'a, kullum ba lallacewa take ƙara yi ba. Kowace shekara sai wannan addu'an kuma kun dinga yi har abada kenan, kuma wallahi Allah ba zai amsa ba. Saboda ai ba haka ba ne sharadin amsa addu'a. Ku tsaya ku gyara abin da ake ciki. Haram ta yawa, ta yawa. Yayin da fito tana bin waƙa tsirara, amma ta cewa wai addu'an iyaye ne, ko kuma tana cewa wai makiya. To ke in baki da hankali akwai makiyan da ya fi kanki ki fito tsirara, ko kuma annan za ta yi addu'a. Kun san zirenin wanda ake wa Allah, wai a waƙa ake roƙon Allah. Wanda iska zai a studio fa ko sai fara addu'a a ina? A cikin waƙa. Su ma da yake ɗan duniyar sakamakon sai su sa wai kuma shine addu'a. Yaushe Allah ya ce za a roƙe shi, a roƙe shi a waƙa? Yaushe aka taɓa wannan abin? In ta fito ta fara karuwanci ta sai mota, sai da cewa addu'an iyaye ne. Ni na sha faɗa, iyayen nata ne mutanen banza, dan na su mata addu'a mai kyau Allah ya ansa, ba ta zama yin iska ba. Duk yayin da ta fito da babu hijabi, ta wuta cewa wai addu'an iyaye ne, iyayenta mutanen banza ne, su ma ɗan iska ne. In ba haka ba da sun mutanen kike suka addu'a Allah zai mai zai ansa. Da Allah idan Allah ya ansa addu'anka tsakaninka da Allah, ba a yarinyar ka ta fito tsirara?
Kana da yarinya, kuma kullum kana sallah, kana addu'a, "Ya Allah, ka shirya mana me zuriya," kuma sai ga ta fito a waje tsirara, babu hijabi. Tsakani da Allah, addu'an ka ya amsa kenan? Ka kama mutumin banza ne, sai ka canja. Amma ina za su yi iskancin sakoyin iskan malin da suke ba su mai fatawa. Kuma kawai sai da Allah yana jin tsoron ku, sai ku je Saudiya, ku je ku addu'a, ku da sai kuma ya goge. Kun koma Christian kenan fa, an koma arna mana. Me arna suke yi? Idan arni ya zunubi, ya zunubi, sai ya mishi mai baptist ko? In ma bai samu yin wannan ba, ka Allah ya kiyaye. Kwanan za a fara sa mana ruwa ma muna wanka na India ko? Allah ya kiyaye. Abin yin koma arna ne. Sai dai je coci ya ce wa pastor, "To ni fa na yi zunubi kaza, na sha giya kwalba 8." Sai ce, "To kawo 8,000 ko to kwalba 1,000, an yafe maka." Sai ya wuce. Mu ma abin da ake kenan mana. Mun gama sabon Allah, muna Allah shirka, kawai sai a tara wasu yan iska su je Saudiya wai addu'a, ko kuma sai Allah ya sa sai kasance kyau ko. Malam, mu daina ma kanmu wayo fa. Addini ba na gidan kowa ba ne, addini na Allah ne. Kuma Allah bai an san addini sai addini da ya ce ayi. Addini ba ɗaukan wani shafi a bar me, a bar wani shafi. Addini gabaki ɗaya ake yin ta. Inda kuke faɗa da ɗarika da shirka, haka kuma ku dinga da Shi'a, haka kuma ku dinga faɗa da me, democracy, Shi'a, ɗarika. Haka ya kamata sai al'amarin mai kyau. Sai ya zama in za a samu wani shugaba zai je democracy, sai tafi me, da tsoron Allah. Amma kun zo ya tara miliyan 3 ya ba ku, kuma ya washe. Wa zai musu wa'azi a cikin ku? Akwai wanda zai wa'azi zai gyara shi ma? Shi yasa a lahira 'yan majalisun sai sun tsine muku albarka, wallahi tallahi, sai kun tsine tsine su a lahira. Shi yasa nan za mu dakata in Allah ya da. Kuma muna jira duk wanda zai raddi yayi, duk wanda zai raddi yayi yayi. In ma ba za ka yi to ɗalibin ka yi, ba matsala, a shirye muke. Za ka ko a tsaya addini ko kuma cika da me zama a halin da muke ciki. A nan za mu tsaya. Abin da kwafa daidai, Allah mu ladan sa. A nan kuskure, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.